Ga dama ta samu yadda za ku nemi aikin shara a kamfanin Workday a kan albashin ₦30,000 zuwa 50,000 a duk wata. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kada ka manta ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description, da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan za ku ga cikakken bayani akan shi wannan aiki da za ku yi, wanda za ku na samun ₦30,000 ko kuma 50,000 zuwa 50,000 duk wata. Aikin share-share ne da goge-goge. Kamar dai yadda aka sani, shi dai wannan kamfani da zai ɗauki aiki kamfani ne mai suna Workday HR Service. Wato kamfanin ya kasance wanda yake ba da shawarwari akan zamantakewa da kuma kasuwanci da kuma al'amuran yau da gobe. Saboda haka ne wannan kamfani ya shirya ɗaukan ma'aikata ga dukkan wanda yake da buƙata. Sannan kuma yana da babbar shedikwatarsa a Abuja, wato birnin tarayya. Duk wanda yake sha'awar cike wannan aiki, to da ya shigo wannan link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, ya shiga nan, bayan ka karanta sai ka duba nan inda aka rubuta "shigo nan don cikawa", sai a danna wurin kamar haka. Da an danna, sai a ɗan jira shi kaɗan kafin ya buɗe. Yayin da zai buɗe, zai kawo ka shafi na gaba, wanda a nan za ka ga ƙarin bayani da kuma abubuwan da ake buƙata wajen cika shi wannan aiki na Workday HR Service. To da kun danna link ɗin dai za ku ga ya kawo ku wannan wuri, to sai ku yi ƙasa, ga abubuwan da ake buƙata wajen cike shi wannan aiki. Na farko, dole ne ya kasance kana da tsafta, sannan dole ya kasance kana da ladabi da kuma biyayya, sannan kuma ya kasance ka iya decoration haka, irin tsara waje da abubuwa haka, duk ka iya wannan. Sannan ya kasance kana da takardar sakandare, ko in ce mai takardar sakandare zai iya, sannan mai OND shi ma zai iya neman wannan aiki. Don haka da zarar ka tabbatar ka cika waɗannan sharuɗa, sai ka duba nan inda aka rubuta "apply now", sai a danna wurin kamar haka. Da an danna, sai a jira kaɗan, daga nan za a ga shafin ya buɗe kamar yadda kuke gani. To a nan za ka shigar da sunanka, da email address ɗinka, da number wayarka, da experience ɗinka, ga shi nan dai komai da komai, da qualification, sai ka shigar. Bayan ka gama shigarwa, sannan sai ka yi uploading na CV ɗinka a nan. CV za ka ɗora a nan. Bayan ka ɗora, sai kuma ka yi ƙasa, ka yi wannan, ka danna wannan wurin "not a robot", sannan daga nan sai ka yi submit application. To da ka yi haka kenan, ka yi submitting na application ɗin, wato kamar ka nemi aikin kenan. Don haka sai ka jira lokacin da za su tuntuɓe ka ta email address da sanarwar ka samu ko kuma akasin haka. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description kenan. Na gode.